Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro, kashi na 7. A hankali aka zuge gate ɗin, wata bakan mota ta shigo, ba ka ganin komai na cikinta saboda glass ɗinta mai duhu ne. Tsayawa na ga an yi dab da security man ɗin da ke daura da gate ɗin. A hankali glass ɗin mota ya shiga sauka. Hannu ne ya fito riƙe da wata farar takarda. Hannun na mace ne ɗauke da jerin aurewaraye masu matuƙar kyau da sheƙi. Takardar ta mika wa security man ɗin tare da sanar da shi wani abu. Ina kallo ta mai da glass ɗin motar ta rufe. Ta juya ta fita daga cikin makarantar da mugun gudu. Ganin security man ɗin ya nufo ni, ya sa na tashi na sake riƙe takardar result ɗin. Yana zuwa ya mika min takardar cikin harshen Turanci ya ce, "Saƙonki ne, in ji Faruk." Karɓa ne hannuna na rawa, na buɗe ido na ya sauka akan abin da ke rubuce baro-baro cikin manyan harafi. A take na ji kaina na juya min, na fara ganin komai biyu. Dafe kaina ne da dukkan hannuna na kwala ƙara da ta cika makarantar baki ɗaya. Daga nan ban san me kuma ya sake faruwa da ni ba. Da kyar na buɗe idanuna da suka yi min matuƙar nauyi, na fara bin ko ina da kallo. Kwance nake a ɗakin asibiti. Hannuna ɗaure da ruwan drip da ke sauka a hankali. Fanka saman da ke juyawa kaɗan kaɗan na ƙurawa ido ina son tuna me ya faru da ni. Cikin ƴan daƙiƙu ƙwaƙwalwata ta shiga dawo min da komai. Kuka na sa da ƙarfi, zuciyata tana matuƙar suya. Me yasa zai yi min haka? Me na yi masa? Abin da shiga tambayar kaina kenan ina kuka sosai. Shigo principal ne da wata mata ya sa na rage kukan da nake. Har gaban gadon ta ƙaraso tana min kallo mai cike da tausayawa. Sannan Amina, ki yi haƙuri kin ji? Duk tsanani yana tare da sauƙi. Ban iya motsawa ba, sai hawayen da suka cigaba da sauka a saman fuskata kamar masu gasar tsere. A yau na sake tabbatarwa da sabon shafin rayuwata ne ya sake buɗewa, shafin da ban shirya masa ba. Ban taɓa tunanin zai riske ni a irin wannan lokacin ba. Juyawa ne ina rintsa idona, ganin duk yadda na juya abin da ke rubuce a takardar nan nake gani. Ni Faruk Kabir Shagari, na saki matata Aminatu, babu sauran wata alaka a tsakaninmu. Sannan babu wani abu da ya shiga tsakanina da ita, idan ta samu wani mijinta ya aure. Tabbas rubutunsa ne, tun yana koya mana karatu na haddace zuba rubutunsa. Kawo yanzu da ya zama duk wasu muhimman takardu na rubutunsa ne a kai. Hannu biyu na sa na riƙe kaina gam da ke barazanar rabewa biyu saboda tsananin ciwo. Tun ina yin kuka da hawaye har ya koma sai na zuciya kawai nake yi. Duk maganganun da principal suke na gaza ɗaukar ɗaya a ciki. Ina ji suka juya suka fita. Jim kaɗan waɗannan ta shigo ɗauke da ruwan allura. Da kallo na bi ta kawai dan ba ni da wani ƙarfin hana ta, duk da tsananin tsoro da nake wa allura. Yau sai ya zama na fi tsoron kaina da rayuwar da zan yi akan komai. Ina jin da ta yi min ban ko motsa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ni mai ƙarfin gaske, wanda nake da tabbacin yana da alaƙa da allurar da ta min. Don ba na jin akwai wani abu da zai iya sa ni rantsawa a halin da nake ciki. Ban farka ba sai da safe na tashi da tunanin abin da ya faru. Kukan da ci gaba kamar jiya, dan ina ganin shine kawai zai rage min raɗaɗin abin da nake ji. Da taimakon mata jiya na samu ne sallah, ina sallah ina kuka wiwi. Zama ta a gefe tana jiran na idar, da kyar na samu na kawo sallolin da ake bi na, dan tuni jikina ya fara rawa. Zuciyata ta riga tashi, da gudu na faɗa ɗan ƙaramin toilet ɗin da ke manne da ɗakin, na shiga kwara amai. Babu komai a cikina sai ruwa. A galabaice na gama na fito bayan ta taimaka min da ruwa. Kwanciya na jikina ya ɗau rawar sanyi, wani mugun zazzaɓin da ban taɓa jin irinsa bai daren min a lokaci ɗaya. Tsaye take a gaban desk ɗinta, wayar ta ce a hannunta tana faman juya ta. Ya zami da yarinyar nan ne? Samuel mijinta ba ta shiga wallahi. Tun jiya muke gwada gashi babu wata hanya da za mu nemi iyayenta. Ta yi magana tana sake dialing numbers a karo na ba adadi. Akwai tashin hankali, ga saki ga ta ɗauke da juna biyu. Maza ba sa kyautawa sam wallahi. Wannan wani irin rashin adalci ne. Abin da ya kam sai dai Allah ya kyauta. Ina ganin jira za mu kawai ta ɗan ji ƙarfin jikinta, idan ya so sai a sata a motar makaranta a kai ta gida. Na san tabbas za ta san gidan iyayenta, in ba haka ban sanya zami da ita ba. Gaskiya dai hakan kawai shine mafita. Shiru suka yi kowa na tunanin abin da yake. Takaddun mai principal ta nan ita haɗa su waje ɗaya, ta kwashe abubuwan da za ta buƙata suka fito. Ƙarar motar da ta tsaya a ƙofar gidan ya sa yaran leƙowa. Ganin mota ya sa suka hau tsallen murna ga Aminatu ga Aminatu. Sanin su cewa ita kaɗai ɗin ake kawowa a mota. Ɗan ƙaramin yaron Yalwati ne ya jikin motar da sauri, buɗe mota akai, duk suka zuba ido suna kallo. A gadarance ta fito, ta tsaya tana ƙarewa gidan kallo. Ya tsina fuska ta shiga takawa a hankali har cikin gidan. Yalwati na gaban murhu tana gyara wuta, ruwan wankan jego ne akai da za a yi wa Karime. Ta dago da sauri jin takun tafiya, haɗe da wani irin ƙamshin turare da ya riga ya game dukkan lungu da saƙo na gidan. Maraba ta ce tana goge hancinta da ya shaɓe-shaɓe da majina. Kallon tsamma ta mata ba tare ta amsa ba. Ke ce mahaifiyar Aminatu? Sai a lokacin Inno ta fito da da kofin kunun kanwa da ta gama matsawa Kariman ta sha. Lafiya? Inno ta ce tana kallon Lafiya? Inno ta ce Lafiya? Inno ta ce tana kallon Yalwati da matar. Wajen ki ta zo bai, ta amsa tana da ɗakin ta. Tabarma ta ɗauko da sauri ta shimfiɗa a inuwa wajen tana nuna mata. Bismillah ga waje. Kallon banza matar ta mata, sannan ta kalli Inno ta nuna ta da hannu. Ke ce mahaifiyar Aminatu kenan. Ni ce, me ya faru? Dama zuwa ne na sanar muku. Dama zuwa ne na sanar muku. Ku je ku ɗauki ‘yarku a makaranta don yanzu babu wata alaƙa tsakanin ta da ɗanmu. Asirin da aka yi masa ya warware, sai abu wani sarkin. Saki ne ya riga ya sake ta, ɗawainiyar da ya da ita ya isa haka. Da sauri Inno ta matsa jikin bangon ɗakin ta, ta kasa cewa komai. Kallo kawai ta shiga matar da shi har ta zauri takardar da ke dinke a ƙaramar jakar hannunta, ta yi a tsakar gidan.
Ta juya cikin takunta na kasaita bayan ta tofar da yawu ta fice daga gidan. Da sauri Yalwati ta ɗauki takardar ta wajen Inno tana mata magana, ganin kamar ba ta hayyacinta. "Lafiya yaya, ko jikin ne?" ta faɗa cikin kulawa. Da kyar ta buɗe baki ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace." Da sauri ta sa hannu ta karɓi takardar sannan ta juya jiki. Karima na zaune tana hawaye. Inno ta yi magana tana kallonta. "Bari na je Karime, idan ruwa ya Yalwati za ta yi miki wankan." Daga kai kawai ta tana share hawayen tausayin yar uwarta. Mayafin ta ɗauka ta ɗauki 'yan kuɗaɗe ta yi waje. Yara ta sa suka kira mata Nura, suka nufi inda za su samu mota. Har suka isa makarantar bata bar sake-sake ba, wani irin tausayin da take ji, tabbas ta san ita ce ummul aba'isin halin da Amina take shiga. Sai dai ta yi nadama, duk da nadama ba ta da amfani, amma tabbas ta yi da na sanin abin da ta aikata. Gashi ba tun lokacin da ya ji komai ya kwanta ciwo, saboda tsaba kaɗuwar da ya taki ɓarin jikinsa ya shanye. Ko iya haka Allah ya bata ta gane kuskurenta, balantana ta sa akwai wasu sakamakon masu zuwa nan gaba. Ina kwance kamar wadda aka zare wa dukkan kashin jikinta, ciki nake ta yamutsawa kamar kayan cikin za su fito. A walce nake fitar da numfashi ina murƙusu su. Buɗo ƙofar aka yi na zuba musu ido. Principal ce a gaba sai Inno da Nura. Ganin su yasa na saki kukan da nake ta ƙoƙarin tsaida shi. Da sauri suka karso wajena, Inno ta ƙoƙarin saka ni a jikinta. "Sannan kin ji?" Principal ta yi magana tana ajiye takardun a gefe na. Da sauri na rantsa ido ina jin kamar ta ajiye garwashi, ina wadda ni da abin da ke ciki. Ina ji ta yi musu bayanin komai. "Na ji daɗin zuwan ku. Dama muna ta tunanin yadda za a yi. Tunda kun zo sai a sa hannu ku tafi da ita. Allah ya ƙara lafiya. An gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin, dan Allah ku kula da ita sosai. Akwai ƙaramin ciki a jikinta. Damuwa za ta iya haifar mata da matsala. Duk tsanani yana tare da sauƙi, komai zai zama tarihi insha Allah." Da kallo Inno ta bita, ta kasa magana sai ɗaga kanta kawai take a hankali, har principal ɗin ta juya ta fita. "Ni Nura a takardar nan ba ya ce babu abin da ya shiga tsakaninsu ba ne?" Ta yi tambayar tana kallon sa. Tabbas haka ya ce a rubuce. "Allah ya kyauta," kawai ta ce tana ƙoƙarin tashi. "Ki daina kuka, kin ji mai principal ɗin ta ce ko?" Shiru ne suka tattare komai na magunguna na Nura ya sa hannu muka ɗau hanya. Tunda muka so mu tafiya na jingina da kujerar mota, na limshe ido na kamar mai bacci. Babu wanda ya min magana a cikin sa har muka isa ƙauyen namu. Sannan muka zo daidai gidan Bature, na buɗe ido na jikina ya haura na ƙura babban gate ɗin gidan ina ganin kamar zai buɗe. Gani nake kamar zai fito, kamar zan gan shi tsaye yana ɗaga min hannu, sai dai kash har muka wuce babu motsin kowa, babu alamun ma akwai mutane a ciki. Muna isa gida Inno ta gyara min hijabi na ta riƙo ni, ta taimaka min na fito. Hannun da cikin nawa muka shiga gidan, da sauri Yalwati ta taso tana mana sanin da zuwa. Amsawa Inno ta buɗe min ɗakin ta. "Je ki kwanta kawai," tace tare ta mayafinta sama igiya ta nufi ɗakin baba. Ina shiga na tarar da Karima da jaririnta, da sauri ta taso ta rungume ni. Sai a sanan na ji wani sabon kuka ya taso min, kukan muka saka baki ɗaya a tare. Ba mu yunƙurin rashin wani sai da muka yi mai isan mu, sannan muka samu waje muka zauna. Sai a lokacin Inno ta shigo, kallon mu ta yi kaɗan ta wuce wurin ɗaukar abu. Har za ta fita sai kuma ta tsaya tana duba na. Ta soki watsa ruwa kafin magarba ta yi. Ke Karima, miƙo min yaron nan a goya shi, magarba ta gabato. Don muka amsa a tare ta karɓi jaririn ta fita. Cikin rashin ƙwarin jiki na miki, na rage kayan jiki na fito tsakar gidan. Ruwa mai ɗumi na tara abin ɗaki na watsa na fito. Kayan Karima na saka na sake kwanciya saman gadon Inno. Har aka kira sallah sannan na tashi ne na sake kwanciya. Gaba ɗaya ban da ƙarfin jiki da na ruhi. Gaba ɗaya ban da ƙarfin jiki da na ruhi. Komai baya min daɗi. A gefe na Karima ta zauna tana jijjiga yaron, kallon ta kawai nake ina hasaso hakan a kaina. "Ya sunan shi?" Na tambaye ta ina miƙa mata hannu ta bani shi. Abubakar aka sa masa, amma Sadiku za a dinga ce masa. Shafa kansa ne wasu hawaye suka zubo min. Ni ma haka zan haifi abin ciki na da rene shi ni kaɗai ba tare da uba ba. Ban san wace irin rayuwa kuma zan sake yi nan gaba ba. Hannu na dora a saman shafaffen ciki na bayan na miƙa mata shi don ta bashi nono. Na shiga tunanin kalar rayuwar da zan yi. Abinci Inno ta kawo mana, na dan cika ɗan har lokacin ciki na babu daɗi. Na yi gadon na kwanta ina fatan bacci ya ɗauke ni. Cikin dare na kasa bacci, juyi kawai nake, na rasa abin da yake min daɗi. Haka kira sallah na miƙe da kyar na je na yi alwala. Bayan na idan na zauna saman abin sallah ina faɗa wa Allah damuwata. Na san shine kaɗai zai kawo min sauƙi a dukkan al'amarina. Sai da gari ya haske sosai sannan na kwanta, bacci ya ɗauke ni a take. Ina cikin bacci ne na ji hayaniya sosai kamar a tsakar gidanmu. Da sauri na miƙe zaune. Karima na gani a zaune gefe na ta yi wanka tana cin ɗumaman tuwo. Sannan da tashi ya ƙarfin jikin, tace tana min murmushi. Su waye nake jin hayaniya a waje? Na tambaye ta ina sake kasa kunne na sosai. Ta bi baki dai kafin ta ce, "Dan iskan garbatun nan ne ya zo zai wa mutane hauka. Amma Inno ta yi maganin su ma ai ba shi da hankali wallahi sam." Gabana ne ya faɗi ne saurin leƙawa lokacin suke fita daga gidan. Hannu na ga Inno ta sa ta goge fuskarta. Ganin ta nufi ɗakin yasa ne saurin komawa na zauna. Shigowa ta tana maganganu ƙasa-ƙasa, can sai ga Nura ya yi sallama a ɗakin. "Wai kina kira na ko?" Ya ce na zama a ƙasa. "Waye magana juna biyun da take ɗauke da shi? Ka san ni da kai ne kawai muka san maganar. Ka san ni da kai kawai muka san maganar." Zaru ido ya cikin rashin gaskiya. "Wallahi ɗazu ne da asuba muke maganar dawowa Aminatin da su Iro. Shine nake bashi labarin abin da ma ya faru. To gashi nan zance ya fita gari har mutane sun zo neman ba'asi." Dafe ƙirjin sa da sauri. "To ya fitar da magana kenan?" Ya tambaya na zaro ido. "Kai ne da baka faɗa ba ya za a yi haɗa. Tashi ka je ni kana abu kamar ba namiji ba." Sumsum ya tashi ya fita.
Inno ta tsaki ita ma ta bar ɗakin. Kallo na Karima ta cikin son ƙarin bayani. Me ya faru, Aminatu? Bayan sakin akwai wani abu ne? Share hawayen fuskata ne na zauna sosai, zuciya tana min ɗaci. A hankali na ce, ban san wace kaddara ce ta karo ni ba, Karime. A lokacin da na gama tabbatar da kaina tsananin soyayya da nake mai ya faru, a lokacin ya datse igiya alaƙar da ke tsakanina da shi, ya ruguza dukkan tanadin da muka yi wa juna. Kin san bayan sakin hadda cewa yau babu wani abu da ya shiga tsakanina da shi. Bayan a daidai lokacin gwaji ya tabbatar min ina ɗauke da ciki har na sati 7. Karime, ya zan yi da rayuwata da abin da yake cikina? Bayan wanda zai tsaya min ya tabbatar da cewa babu abu a tsakaninmu. Ina kenan na samo cikin jikina, wa zai karɓe ni da shi? Kuka ya ci ƙarfin mu duka, tasowa ta zauna dab da ni tana share hawayen fuskata. Ki yi haƙuri, tabbas ba kyauta miki ba kuma an zalunce ki. Amma ba ki tunanin akwai sa hannun wani a cikin wannan al'amarin? Kina ganin Faruk zai miki haka kuwa? Girgiza kaina ne cikin kuka nace, idan mashara aka yi masa yana ina yanzu? Me yasa bai zo ya wanke kansa ba? Bayan haka rubutun da ke cikin takardar nashi ne, rubutun sa ne, Karime. Ya yake tunanin ba zan yarda ba? Duk da haka ya kamata a yi bincike sosai. Babu wani bincike da za a yi, aikin gama ya riga ya gama. Abu ɗaya na kasa ganewa, laifin mene masa da har zai min wannan hukuncin, menene matsalata? Share hawaye ne na miƙe ina komawa jikin tagar ɗakin. Amma ba komai, na gode masa sosai da dukkan sadaukarwarsa gare ni. Hakika ba zan taɓa mantawa da shi a cikin jerin mutane masu matuƙar muhimmanci a rayuwata ba. Ina jin kamar numfashi na zai bar gangan jikina ne, Karime, zuciyata tana min zafi. Ki yi haƙuri, kake tsananta damuwa ko don abin da ke cikin ki. Sosai Karima ta shiga rarrashi na da bani baki. Haka ne nake tabanta ita kamar mutum mutumi. Ba ta ba sai da Sadiku ya kuka sannan ta ƙyale ni. Wanka na fara yi na sha kunu wanda shi kaɗai ne zai iya zama a cikina a halin yanzu. Wajen azahar saƙon kiran mai gari ya riske mu. Sai da aka yi la'asar sannan Inno ta sa ni a gaba tare da ƙanin baba muka tafi. Duk inda muka wuce sai muga ana kallon mu ana magana ƙasa ƙasa. Daga gefe muka zauna muka gaida mai gari sannan ya so magana cikin dattaku. Jiya wasu mata sun zo hannun sun same mu, sun gabatar da takardar sakin Aminatu daga wajen mijinta Faruk. Bayan nan suka dora da bayanin su kafin suka yi sallama suka tafi. To bayan tafiyar na sa an karanta mu abin da takardar ta ta kunsa. Daga nan ne yake shawarar kiran mahaifin yaron don jin abin da ke faruwa. Inda an ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. To bayan kiran shi ne yake nuna min shi san bai san da maganar ba. Hasali ma shi rabon shi da yaron an kwana 2. Sai dai ya bani haƙuri da alƙawarin zai samu lokaci ya shigo. To kuma yau sai ga maganar juna biyu ta riske ni. Sai na sake koma baya abin da yake rubuce a takardar nan da suka kawo, inda yaron ya nuna babu wata alaka da ta shiga tsakaninsu. Shine abin ya daure min ke na buƙaci daga gare ku kafin zuwan mahaifin yaron ko yara, mu san abin da ake ciki. Dan zai dona ne ina karanto duk addu'ar da ta zo bakina. Idan har Faruk bai zo ba bai kuma karyata abin da ya rubuta ba, ana nufin za a sheganta min abin da ke ciki na kenan. Wannan wace irin masifa ce ta kunno min? Aminatu, mai gari ya kira sunana. Ban iya amsawa ba sai dagowa da ne kawai ina goge fuskata. Abin da mijin ke rubuta shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A hankali na buɗe bakina cikin tsananin kukan da ya soma cin ƙarfi na nace, ba gaskiya ba ne. Gida kansa ya cikin gamsuwa ya ce, shikenan. Insha Allah komai zai warware, kin ji, ki yi haƙuri. Da kai na amsa kawai ya karasa bayaninsa sannan ya sallame mu. Ran samu duk bace yake kutsa kansa falon. Tana zauna nan ta riƙe da babbar tasbaha tana ja. Tana ganin shi ta fara da fara'arta. Soja mazan fama. Ya ƙi ya ƙaraso ya samu waje ya zauna. Dada, me yaron nan yake so ya zama? Ya ambata yana jan ƙaramin tsaki. Wani yaro hala? Jafar kowa? Faruk. To me kuma baban na yi iye? Cire hular kansa ya ajiye yana goge gumin kansa. Wallahi wai ya saki yarinyar nan. Da sauri ta dafe kirjinta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki, yaushe? Ɗazu mai gari ya kira ni wallahi, kuma abin da kai cin wai aikawa ya da takardar ba shine da kansa ya je ba. Gashi duk lambobinsa na kira aka balle na san ta ina zan fara. Ni da buna mara shi tun zuwan da ya ƙarshe ce an tura shi wani aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau me zan ji? Wani irin abu ne wannan? A lafiyarsa kuwa? Kai da sake gaskiya bana jin babana zai aikata makamancin wannan. Da ɗan yau fa halinsa sai su. Duk da haka Kabiru san ban yadda Faruk zai aikata ba. Ai ko ba dan dare ya fi da yau zan bar garin nan. Amma tabbas gobe da izinin Allah ina can. Hankali na ba zai kwanta ba sai na ji komai. Ka cigaba da kiran wayar tasa ko za ka samu kai ma. Allah ya kai mu. Ni ma zuwan ya kama ni. Ina ganin ki fara zuwa sai na biyo ki jibi. Dan akwai ayyukan da zan karasa gobe. Amma idan na koma zan shiga gidan aboki na sanar masa abin da yake faruwa. Shine mai ban faru yanzu sai san abin da ya sake aikatawa bayan na da. Idan ya so sai mu tafi tare mu sha kunya a tare. Dan ba zan iya kallon mutanen nan ba wallahi. Da kunya ana ganin mutuncinka. Duk yadda kai yayi, amma ni kam gobe zan isa da izinin Allah. Allah ya kai mu. Sai ku tafi da Jafar da direba ko? Amin, yayi haka. Ta amsa har lokacin bata ban mamaki ba. Ina alƙawarin da ya mata na cewa duk ranar da Amina ta gama karatu zai dawo da ita wajenta. Su zauna tare har zuwa lokacin da shi ma zai nemi transfer ya dawo nan din. Me ya faru da babban alƙawarin da ya mata na taimaka mata wajen haɗa ta da danginta? Kai, akwai lauje jikin nadi. Tabbas wannan makirci ne aka shirya. Sai dai kai tsaye mamce ta faɗo mata a rai. Ta san za ta iya aikata fiye da hakan ma, amma dai ko menene za ta je ta ji. Dauke nake da Saddiku ina jijjiga shi, rabi da kwata na hankali na yana kan tunanin abubuwan da ke faruwa da ni. Sallama Karima ta yi ɗaure da zanin wanka ta lallaɓe saman kanta da wani. Kallo na ta gani yadda ni firgin sallamar ta. Tunanin da ko Aminatu.
Ki fa sauƙaƙa maranki kake jawo wani ciwo kuma. Yaƙi ne wanda ake cewa ya fi kuka ciwo. Na zauna sosai ina kwantar da Sadiku. Zaman da ita ma ta hau shiryawa, bata sake min magana ba. Tashi ne na fito ne fitsari na ɗan leƙa ɗakin baba. Yana kwance idanunsa a buɗe. Na ƙarasa na tsugunna a gabansa. Sannu baba, nace ina mai da ƙwallon idona. Bina yake ta da ido babu halin magana. Shiru ne ina tunanin yadda mutum zai yi rayuwa a haka. Tabbas ba ƙaramin jin jiki yake ba, gashi babu wanda zai taimaka masa da zuwa asibiti. Faruk ne ya faɗo min, na tuna da yana nan yanzu zan iya neman alfarmarsa ya taimaka masa. Na ji ba ɗakin da zaune da shi har sai da Inno ta kwala min kira. Da sauri na tashi na fito. Sai ne taras ganin da tana ƙoƙarin shiga ɗakin Inno. Gani na yasa ta dakata, ganin haka yasa ne saurin isa gare ta. Ban san sanda na faɗa jikinta ba na saka kuka sosai. Riƙe nan taimaka ƙarasa shiga ɗakin har lokacin kukan nake. Gashi da Karima ta tashi ta fita don ba mu waje. Tabarma babban na ɗauko na shimfiɗa mata. Na fita da sauri na ɗebo mata ruwa na ajiye a gabanta, sannan na zauna ina soke kaina a ƙasa. Aminatu, sannu kin ji? Hakan da ta faɗa yasa na ji zuciyata ta sake yin rauni. Tabbas ni ɗin abin an tausaya min ce. Sanda zuwa da ina wuni? Lafiya ƙalau Aminatu, mun same ku lafiya? Alhamdulillah, nace ina wasa da hannuna. Inno ce ta sallama ta shigo, Yalwati na bin bayanta. A mutunce sai gaisa kafin su tashi su fita. Muskutawa ta kaɗan tana duba na sosai. Aminatu, me yake faruwa? Me ya haɗa ki da babana? Ta je min tambayar da na riga na san da ita. Kallon ne zan ci gaba da kukan da nake ta dakatar da ni. Kul kina kuka akan me? Faɗa min gaskiya, me ya faru? Kun yi faɗa ne ko kin masa wani laifin ne? Allah ban yi masa komai ba. Asali ma rabona da shi ta da ya mai da ni makaranta. Yace sai ran da muka gama exams zai zo. To kuma ni tun bayan nan so biyu muka yi waya, daga nan ba mu sake magana ba. Sai ki iya ɗauko min takardar da aka kawo miki? Eh, to ba ni na gani. Tashi ne na buɗe jakar da na zo da ita na ɗauko. Na fito da takardun guda biyu. Kula musu ido ne a tare, sai kuma na juya na miƙa musu su duka ina jin wani iri. Karɓa ta buɗe na farko mai ɗauke da sakamakon test result ɗina. A fuskar ta na gane yadda take ciki, sosai na ga ta sake sakin fuskar ta fiye da yadda take a baya. Ninkewa ta ajiye ta buɗe ɗayar. Ta jima tana dubawa kamar mai son gano na abu kafin ta ajiye tana sauke ajiyar zuciya. Waye ya aiko miki wannan? Ta nuna takardar sakin. Ban san waye ba ni ma, na san dai wata mota ce ta zo makarantar mu. Ina kallo ta bawa security man ɗin da ke wajen shi kuma ya kawo min. Sai dai tabbas mace ce, na ga hannunta. Ba ki ga fuskar ta ba kenan. Girgiza kaina ne, ban gani ba, amma an ce ta zo gida ma bayan ta je makarantar. Nan gidan? Ta tambaya da sauri. Eh, an ce ta zo, kuma mai gari ma ya ce sun je can wajensa sun kai masa. Good, kira min mamanku. Tashi ne tsam na je na kira Inno. A tare muka shigo na sami gefe na zauna. Ko za ki iya gane matar da sunan dan Allah? Ta yi magana tana kallon Inno. Zan gane ta. Yawwa. Ciro wayar ta buɗe wajen hotuna ta fara nuna wa Inno. Duk wanda ta nuna mata sai ta ce ba ita bace. Ajiye wayar ta tana murmushi. Amina ta sami yaro ya je waje ya kira min Jafar, suna nan a mota. Tashi ne na fito, babu yaro ko ɗaya, duk Inno ta kora su waje. Hijabin jikin Karima na karɓa na leƙa da kaina waje na kirawo shi. Gabana ne ya faɗi da ya fito, sosai min kama da Faruk. Sai dai shekaru da Faruk zai fi shi da girman jiki. Sannu, Dada na kiranka. Oke, ya ce na biyo bayana. Sai ya baya a tsakar gida na shiga na faɗa mata gashi. Inno ce ta ɗaga labulen ta ce ya shigo. A gefen tabarmar da Dada ke kai ya zauna yana gaida Inno ɗin. Amsawa ta kafin Dada ta ce, "Kana da hotunan Abida a wayarka ko?" Ina da shi, yauwa mu gani. Buɗuwa ya miƙa mata, ta kalla ta miƙa wa Inno. Girgiza kai Inno ta ce, "Gaskiya ba ita bace." Oke, shikenan Jafar, zaka iya tafiya. Tashi ya fita, Dada ta cigaba da nuna wa Inno dukkan hotunan da take tunani, amma sam Inno bata gama tabba. A dole da ta hakura tunanin shin wace ce. Ganin ta kasa gane wace ce yasa ta yi mana sallama, bayan ta sa yara sun shigo min da kayan da ta kawo min ta tafi. Da nufin za ta dawo gobe idan Allah ya kai mu. Hawa janarka ta ina jin kamar na bita, sai dai na san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sosai da ta shiga damuwa, babu abin da ya fi ɗaga mata hankali sama da abubuwan da takardun nan guda biyu suka kunsa. Abubuwa biyu ne da ke da alaƙa da juna da siga daban. Idan har ya tabbata Faruk shine ya sakin, ya kenan za a yi? Bin Jafar ce da har ya karasa shigowa cikin fala. Wash, ya ce na faɗawa saman kujerar. Daga ina kake haka kai kuma? Wallahi da ta zagaye ne a gonan nan, sai na ga girman ta ya ƙaru sosai fiye da da. Ko dan na jima ban zo ba ne ba? Oho. Sai dai hakan, amma ai yadda take haka take. Kawai san jiki ne irin naka. Yau kai, yaushe rabanka da babana ne wai? Waye ya Faruk? Ban sani ba. Sorry, a satin da ma mun yi magana ai. Da gaske ko da wasa? Wallahi, kin san baya ƙasar, sannan inda ke babu wani network mai kyau. Ni ma Amal ce ta bani lambar tasa lokacin da mummy ta kira ni ba ta samun shi a waya. Shine na kira shi wajen kwana 4 ma ina gwada kiran kafin ta shiga. Ina lambar, maza ba ni ita. Okay, bara na ɗauko wayata a cikin na barta. Bigewa suka yi a tare na ɗakin sa. A tsaida da take har ya ɗauko ya dawo, hannun ta riƙe da wayarta. Nan bai karanto mata ta saka sanan ta yi dialing, bugu ɗaya ta shiga. Zama ta da sauri tana saka ta a hands free.
Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook.
Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.